To fa, Nazir Sarkin Waƙa ya yi wanka mai kama da jirwaye, inda ya caccaki wato Dauda Kahutu Rarara. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. Tuni dai wato Nazir Sarkin Waƙa ya yi wanka mai kama da jirwaye, inda tuni ya zazzage wato Dauda Kahutu Rarara da wasu kalamai a ɓoye, inda yake magana a ambato cewa Dauda Kahutu Rarara wato tabbas kamar yadda wato Nazir Sarkin Waƙa ya faɗi. Nazir Sarkin Waƙa dai ya yi wani bidiyo ne inda yake magana akan cewa tabbas su sun gode wa Allah, kuma sannan alhamdulillahi suna cikin aminci na Ubangiji, domin kuwa shi yasa shi babu ruwan shi da 'yan siyasa, kuma shi yasa shi bai shishshige ma 'yan siyasa in dai ba 'yan siyasa ba ne suka neme shi. Amma in dai wai shi ya taka ne don ya je ofishin wani, ya rantse ya mawa ya ce duk wanda ya tona mai asiri ko kuma ya rufa mai asiri a cikin wannan hidima, to shi Allah ya tsine mai nashi, kamar yadda wato Nazir Sarkin Waƙa ya hito inda yake magana cewa babu wani ofishin minista da ya taɓa zuwa tun lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ke gabatar da mulki. Tuni dai wato Nazir Sarkin Waƙa ya hito a sabon bidiyo inda yake nuna isa, inda yake faɗin irin abubuwan da yake magana a kansu, kamar inda Nazir Sarkin Waƙa yake magana cewa dama ya gaya muku cewa duk lokacin da aka ce maka yau kana bibiyar irin wa'innan manyan, kana cewa kaza, kana cewa kaza, musamman ma 'yan siyasa na wannan lokacin, idan har zaka buɗe baki kana cewa wato ya kamata a yi kaza ko kaza, ko kuma a ɗauki wani abu a riƙa baka, to ka sani cewa idan da an ɗauki naira miliyan 1 an baka, to duk ka koma ka ce a ƙara baka, to abin da za a ɗauka a baka bai wuce a ɗauki naira wato miliyan 1 ko kuma a ɗauki naira 800,000 a baka ba. Idan kuma aka baka 800,000 ka sake komawa, to wata rana abin da za a ɗauka a baka bai wuce naira 400,000 ba. Da haka da haka wata rana ma idan ka je wajejen mutum, kai tsaye zai ce a ce baya nan. Shine dalilin da yasa Nazir Sarkin Waƙa yake magana cewa wannan na ɗaya daga cikin dalilan da yasa shi kwata-kwata baya bibiyar 'yan siyasa, kamar yadda Nazir Sarkin Waƙa yake bayani. Tuni dai Nazir Sarkin Waƙa ya yi magana akan cewa tuni dai in dai ruhin asiri ne na rayuwa, to su sun same shi, domin kuwa wai dan wani an yi mai wani tayi, domin ana ta yi masa tayi, musamman ma a ce za a bashi naira miliyan 150 ko irin waɗannan kuɗaɗe makamantan haka domin ya biyo wata tahiya ya yi. Ya ce shi dalilin da yasa baya yarda da irin waɗannan kuɗaɗe da ake ɗauka ake bashi yake kauce musu, domin ya san yana so ya tsira ne da mutunci, kuma ya san cewa duk da aka ɗauki irin waɗannan kuɗi aka bashi, to wata rana sai ya yi kuka da hawayensa. Shi yasa duk dalilin da yasa an mai irin wannan tayin kwata-kwata baya karɓar su, domin kuwa ya san abin da zai biyo baya ba mai kyau ba ne, kamar yadda Nazir Sarkin Waƙa yake faɗi. Tuni dai wasu ke alaƙanta da wannan kalamai da Nazir Sarkin Waƙa yake yi da Dauda Kahutu Rarara, inda ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara ne yake caccaka a fakaice. Shi yasa wasu ke ganin cewa wannan caccakar da yake ma Dauda Kahutu Rarara sam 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 abu ne wanda bai dace ba, duk da an san cewa tsohon dabi ne a tsakanin junansu. Tuni dai ake ganin cewa wato Nazir Sarkin Waƙa ya ci gaba da cewa tabbas mu alhamdulillahi in dai rihin asiri ne na rayuwa mun riga mun same shi, saboda haka mu wadatar zuci muke so, ba wai irin wasu abubuwa da na hola rayuwa ba, domin duka rayuwar nawa take. Shi yasa ake ganin cewa mu duk inda abubuwa ake ganin cewa kawai muna wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba, to hasali ba wani dalili ba ne yasa ake kallon wannan. Mu dai mun san cewa muna iya bakin ƙoƙarinmu wajejen kare mutuncinmu, saboda haka shi bai taɓa zuwa wani ofishin wani gwamna ko wani waye ba ko kuma wani minista, ba wanda ya taɓa zuwa wajejen shi, illa ya san mai gidan shi guda ɗaya ne na Sokoto, wato Tambuwal. Shi kaɗai ne mutumin da ya san cewa kuma shi ya gayyace shi ne a cikin hidimar shi, amma ya tabbatar da cewa duk wanda bai gayyace shi a cikin hidimar shi ba samsam baya zuwa. Tuni dai dama an san cewa wato akwai dabi a tsakanin wato Dauda Kahutu Rarara da Nazir Sarkin Waƙa, inda tuni tun wata waƙa da ake magana akan cewa ya ce an mai tayin naira miliyan 150, inda Dauda Kahutu Rarara ke buɗe cewa hankali ma ba zai ɗauki wannan kalaman da wato Nazir Sarkin Waƙa yake ba, na cewa wai shi ba zai karɓi irin wa'innan kuɗaɗen ba, inda wato Dauda Kahutu Rarara yake cewa tabbas wannan kalaman da yake faɗi lallai kalamai ne wanda hankali ma ba zai ɗauka ba. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar like. Za mu kuma mu kawo muku ci gaban wannan labari, domin kuwa bidiyon ya yi tsayi sosai, kuma za mu ci gaba da kawo muku abin da ke faruwa a wato a labaran duniya a koda yaushe. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri.